Wai cikin hujjar da yasa aka binne shehi a masallacinsa, wai dan ya ci gaba da jin Qur'ani da wazifa. Mahaukaci shi ya ɗauka an mutu ana ji. Ka kiyaye ranar da zaka je wannan wajen, ka jin mu gani. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Wama anta bihadil ummi an dalalatihim in tusmi illa man yu'min bi ayatina wa hum muslimun. Wama anta bimusmi'in man fil qubur. An gane ko? Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta ba'suhumullah. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da haka idan mutum ya mutu aka binne shi, baya ji na maganganunku sai iya abin da nassi ya tabbatar masa da ji. Amma kawai ka ce duk maganar da kai wai na kabari zai ji ka, da wani nassin? Babu wani nassi. Muna yara ne ake cewa idan mutum ya mutu yana shegantaka kamar mawaka ko makiɗa, wai da an sa kiɗan nasa wai tayar da shi ake. Ba fa nassi, ba aya, ba hadisi. To ai ba zai tashi, ba zai kwanta ba kenan. Kullun a tashe zai zaba. Tunda a ina ne ba a sawa ƙasa? Yanzu duk wani mawaki da ka sani a Kano ko a Najeriya, ba tare da kama suna ba, kana tsammanin akwai wani lokaci da ba wasu ba sa jin waƙarsa? Ko na da ko na yanzu. In kai baka ji yanzu wani ya kunna. In lokacin da ka kashe yanzu wani ya kunna, shikenan ana ta tada shi, to ai bai kwanta ba, zai kwanta ba kenan. Amma akwai abin da shari'a ta tabbatarwa da mamata ji, kamar juyowar mutanen kabari lokacin mutanen makabarta lokacin da suka binne mutum a kabari, a wannan lokacin yana ji. Manzo Allah ce idan kuka binne dan uwanku, ku tsaya ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa tabbatuwa, domin yanzu za a yi masa tambayoyi, kuma yana jin takun takalman ku kan ku bar makabarta, ma'ana da kun gama rufe shi da an tayar da shi, wannan takun naku da kuke na juyowa shi yana ji. Dan a lokacin mala'iku za su sauka su fara masa tambayoyi: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alikum, yana jin takun kafafuwanku na kuna barin makabarta. To kaga wannan nassi ne ya tabbatar. To shin kowane lokaci ne kuma mutane suke takawa a makabartar? Kuma shi iya shi a lokacin da aka kawo shi ne yake jin wannan. Su sauran da tuni an gama musu tambayoyinsu, an riga an rufe fayil ɗinsu, magana ta ƙare, ba ta su ake yi ba. To sannan kafiran da aka yi yaƙin Badar, Allah ya buɗe kunnensu dan annabi ya gaya musu baƙaƙen maganganu. Domin lokacin da aka gama yaƙin Badar aka binne kafirai su Abu Jahal, mutum aka sa su a rijiyar Badar, wata tsohuwar rijiya ce, su 70 annabi ya ce duk a jefa gawarsu a wajen. Aka zuba, sai manzo Allah ya zo gefen rijiyar ya ce wane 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 wane, ya rinka kama kiran sunayensu yana kira da iyayensu. Sai Umar ya ce ya za ka rinka kiransu bayan sun zama mushe ba sa ji? Ya ce ba ka fi su ji ba, ba ka fi su ji ba. Sai ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, yanzu abin da muke gaya muku game da Allah kun tarar gaskiya ne? Mana duk abin da ake gaya maka na cewa akwai Allah, yana da kaza, kana musu, shi ke kaza, kana musu, ba a yi masa kaza, kana ja, da ka shiga kabari zaka gane. Zaka gane gaskiyar. Ba sai an ɗau lokaci ba. A nan ne mutum zai yi kukan kura, ya yi ihu, ya yi magiya, Allah na gano gaskiyar, a bannin in koma in gyara. Sai ya ce a ai in an zo nan ba a koma, ai barzakhu kenan. Ƙaramar katangar da ta gagara a tsallaka, kabari kenan, ba wanda ya isa ya shige ta ya tsallako, kowa ya shi. In an raina ma hankali ne sai a ce ai filin nan ma shehu wani ma yana nan, shehu bayan an gicciya masa tukunya fa kuma yana nan. Wannan kaga ƙarya ce, rainin hankali ne. Shehun yana kabarin kuma yana nan. To ashe bai mutu ba kenan. To da haka dai Allah ya sifantu da sifofinsa tun fil azal kuma har abada. Lamma bayyana hadha lima bayyana lamma bayyana hadha wa waddahahu, yayin da ya bayanin wannan kuma ya fito da shi fili a bayani, in taqala sai kuma ya ciratu, ma'ana bayan ya gama bayani akan haƙoƙin Allah da sifofin Allah, Wanda su ne farkon wajibin abin da mutum zai sani. To sai kuma Imamu Tahawi ya ciratu daga nan